Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Ya muka ja kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
An fi samun nutsuwar ma da za a ba wa yara tarbiyya yadda ya wadata.
Sati sau uku nake cin kasuwa na yara yara.
Wata jika ce a gidanmu ta zo ta gudo daga can, za a yi mata auren dole.
Ba iya su kenan ba, akwai fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma dai da shi za mu fara.
Ƙungiyar 'yan kasuwar Singa da kewaye mai suna a mata ta sha alwashin magance duk wata matsala da ke kawo cunkoso ababen hawa a kasuwar ta Singa, musamman ma yadda ake ajiye manyan motoci a kasuwar. Shugaban ƙungiyar Alhaji Musa Ibrahim na banki ɗan gaske ne ya bayyana hakan ta bakin mai magana da yawun ƙungiyar Comrade Bashir Muhammad Madara jim kaɗan bayan kammala aikin. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake yi tsakanin iyalan marigayi Sharu Ilu da wani attajiri a nan Kano da kuma wasu mutane huɗu. Tun da farko dai attajirin ne ɗaukaka karar a kotun akan wani rami da ke unguwar Gwammaja da iyalan marigayi Sharu Ilin suka ce nasu ne, bayan da babbar kotun jiha ta yi hukunci da ta mallaka iyalan Sharu Ilin. Tijjani Adamu ɗauke da labaran.
An gaida mai labarai, da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Juma'a, wanda ya duba akan yadda wani magidanci ya ciji matarsa a hanci tare da yi mata dukan kawo wuƙa, daga bakin jakada Yusha'u Hamza Kanwa.
Da ra'ayin Darmana za mu fara, inda yake cewa haba mai gida, ya haka da duka, me ya zafi haka? Ma'aurata a dinga kai zuciya nesa. Aliyu Kwalila Jahun ya ce tab, amma an yi ragon maza, baka da abokin faɗa sai matarka, to Allah ya shirya, amin. Ke duniya, banda duka har da cizo, ka ji ragon maza, Allah ya shirye ka. Daga Alawiya Tudun Fulani. Salam shagon maza, gaskiya dai an ji kunya, Allah ya kyauta, amin. Sako daga Biliya Kibdo Fanshekara. Shi ko wannan saƙon yana cewa namiji da cizo kamar kare, sako daga Halima Ƙarfi 'yan shinkafa. Salam mai cizon matarsa, Allah ya shirye ka, sako daga Abubakar Hausawa Kibiya. Allah sarki baiwar Allah, sannu kin ji? Shi kuma Allah ya shirye shi, sako daga Abdul Nice unguwa uku bakin shara. Baba Suda, namiji mai dukan mace, ai rani zai jawo wa kansa, sako daga Zulaihat Salisu Sa'ad Barista. Da saƙon Abba Top Guy ɗorawar Sallau za mu karkare, inda yake cewa wannan baki yi sa'ar miji ba yar uwa, Allah ya kawo miki mafita, amin.
An gaida ɗan mutan Kanwa, da fatan kai ma dai ba za ka zama ragon matan ba. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda mata ke neman mamaye kasuwanci ta kowane fanni, domin kuwa hatta kasuwancin rake da ma kuma buɗe shago a kasuwar Kantin Kwari matan sun fara shiga ana damawa da su. Mai sauraro, wani hanzari ba gudu ba, wasu dai na kallon yadda matan ba sa raina riba shi ma ya taimaka musu. A baya dai an fi ganin mata zawarawa da iyayen marayu na kasuwanci a kasuwannin ƙauyuka zuwa kasuwannin kayan miya, amma yanzu yanayin rayuwa matan aure da ma 'yan mata su ma sun fito ana mirginawa da su. A kasuwar Garu da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a iya cewa a yanzu matan ne ma suke yi sikan kankan da mazan a yanzu. Wanda kuma shugaban kasuwa ya tabbatar da cewa nan da shekaru 2 zuwa 3 idan Allah ya ara mana ran akwai yiwuwar matan su fi mazan yawa. Kaga kenan shi kenan mai sauraro, kasuwar Garu ta zama ta mata. Kar dai a ce na yi son kai, tunda dai 'yan uwa mata ne za su mamaye kasuwar. A kudancin ƙasar nan dai mata sun daɗe da yi wa harkokin kasuwanci nisa inda suka kere mazan. To kenan a arewacin ƙasar nan matan yanzu suka farka. Yau dai shirin namu ya sauka ne a kasuwar ta Garu, domin kuwa Baba Gaza ya ziyarci kasuwar tare tattaunawa da ɓangarori da dama. Bari mu fara da ɓangaren matan, tunda dai yau fagen nasu ne.
Garin da nake zuwa ya kai daga nan zuwa ɗan abu. Sati sau uku nake cin kasuwa na duk yare yaran nan kaga wannan yaran. Da ni ba na jiran wulaƙanci wallahi idan ba ni suka so da ba su. Gaskiya ba ni da
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Bakin jini ne a nan na mata. In ba su ganni ba wallahi ba sa idan mata 100 sun yi wajen su za su ce su babu wanda za su yi sai ni ga irin su nan ba ku tambaye su.
Yanzu kin ce jarin ki ya kai nawa?
Jari na kai 10,000 na ina da in ya yi ƙasa taimaka Allah ya taimake ni ƙara sama. In ya ƙasa Allah ya taimake ni ƙara sai da ba raina sana'ar.
Ba kya kasawa a gida?
A gida nake siyarwa. Ani ban da ya'ya mazan da za su fita da su duk ya'ya na maza ƴan mutsi mutsi ne.
Bari mu je ga ɓangaren matasa amma maza wanda suka bayyana mana nasu hanzarin.
Da zawarawa, asali ma har da matan aure. Ita kuma mace ba ta raina 400, 300. Yanzu namijin ya zo yi wannan kasuwancin da ya samu 400, zai ga kaman ƙasƙanta kai ne ko kuma ya raina abin da zai samu. Amma yanzu ita ya mace yau ta zo ta wannan kasuwancin ta samu 400, ita abin alfahari ne. Matar da na sani tana zuwa nan kasuwa, jarin ta bai wuce na 10,000 ba, amma yanzu tana da jari ya kai na 70,000. Za ta zo ta zo da 10,000 nan, za ta je wanda ya saro da ta mota guda, ta ce ma ranar Talata na dawo, za ta ɗaura 30,000. Ranar Talata na dawo zan cika maka 30,000. Abin da ta samu ko jaka jaka za ta zo ta sai guntuwa 40, jaka 40 nawa kenan?
Shugaban kasuwar ta Garu ya yi balansin domin kuwa ya faɗi gaskiya kan yadda matan ke cin kasuwa da kuma hasashensa na gaba.
Don muna ganin gwamnati za ta iya zuwa da aka saya aka zama ita ta iya mai musu da kuɗin su ko kuma ta saya ta haɗe ta saya domin ta buɗe a samu tashar a samu tike na dabbobi a gaskiya akwai yawanci gaskiya talauci ne ya kawo mana wannan, kuma da yanayin su mazan yanzu samu su mazajen da suke kawo matan gida ya yi karanci a gurin. Za a ga wannan kasuwar ta yanzu kasa kusan kaso 2 mata ne a kasuwar, kuma da yanayin da yake cikin wanda Allah ya taimake mu akwai hanya sai ya gama mata kai har ƙarfe 9.
Dr. Aminu Idris Harabau daga sashen tattalin arziki na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi ya yi mana tsokaci a kan batun.
A arewacin Najeriya ne ake ganin ma ai yanzu mata suke tasowa, amma idan ka duba kudancin Najeriya ai yawanci masu kuɗin za ga mata ne. Ba za a ce ba maza masu kuɗi ba, amma idan ka duba za ka ga mata suna gina duk irin gidajen da suke so, suna irin tafiye-tafiyen da suke so, suna yin duk abin da suke so, kuma manya-manyan masu kuɗi ne. Bari ba da misali, akalla idan wannan ba zan ce shahararren mai kuɗi na kowa riga ya santa, wadda ake cewa Folorunsho Alakija a Najeriya, an ce ita ce mace da tafi kowa tarin kuɗaɗe a tarihi, saboda an nuna cewa kuɗinta yanzu a Najeriya ya kai akalla abin da bai gaza dala biliyan 1 ba. To idan ka duba a cikin maza mutane nawa ne suke da dala biliyan 1?
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan an ɗora batun a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano kuma an tafka muhawara. Abba Ibrahim Lafazi ya ɗauko wasu daga cikinsu.
Farawa da saƙon Alhassan M. Inuwa wanda yake cewa ni ma na yi hasashen wannan lamari. Mariya M. Kasim ta ce to, ai ba ma tsayawa Baba Suda, kullum neman halak ɗinmu muke. Abba Jesse inda ya ce tabbas wannan gaskiya ne, amma ni dai a nawa ganin hakan ba zai rasa nasaba yanayin da muka tsinci kansa ba, yanayin tsadar rayuwa. Shi kuwa saƙon Muzammil Fage cewa shi kenan sai mu koma gida mu zauna, ya yi mana alamar dariya ya wuce. Muhammad Bashir Tofa ya ce Allah ya sa albarka, ai haka muke so kasuwancin ya ɗore. Awalu mai shayi Ikara ya ce haka ne, ba abin mamaki a wannan lamari. Abdulkadir Muhammad ya ce Baba Suda wannan batun naka haka yake. Shiko saƙon Abubakar Idris Bajewa ta kai ya ce salam Baba Suda, haka dai al'amarin gaskiya ne, mu ma za mu so mu ga mata suna yin kasuwanci fiye da mazan. Bari mu karkare da saƙon Khadija Khalid Nasir wanda take cewa rayuwa ce komai yayi tsada, sai dai mu ce Allah ya sa mu dace amin. Kaɗan daga cikin saƙonninku kenan da kuka turo mana a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano ta kabara gare ki.
An gaida angon Nafi. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai batun yadda tarbiyya take a da da yanzu. Domin kuwa a da ba yadda za a yi yaro ya ga na sama da shi ya wuce ba tare da ya gaishe shi ba. Jakadiya Shamsiya Muhammad Yakubu Ta yi duba kan batun tare da haɗa rahoto.
Tarbiyya wata aba ce da ka iya zama tubalin rayuwa tun daga yarinta har izuwa mutum ya manyanta, kuma wata alama ce ta samun rabauta a duniya da kuma lahira. Duba da yadda tarbiyyar take ƙara taɓarɓarewa musamman a wannan zamani da muke ciki. Wannan ta sa muka zanta da wata dattijuwa wadda ta ga jiya ta ga yau, musamman ma abin da ya shafi tarbiyyar ta da da kuma yanzu.
Zamanin da idan ka ce da ɗanka, "Wane, wannan botikin za ka ringa ɗebo min ruwa," to har abada ba zai fasa ɗebo ruwan ba, kuma ba sai kai martini ba. Zamanin yanzu kuwa kullum sai ka gaya wa ɗa ga abin da zan yi, ka dinga fama da su, ba sa jin magana, ba sa sauraron ka, bare su san me kake ciki. Rashin tarbiyya a 'ya'yan yanzu sai dai Ubangiji Allah ya shirya mana su.
Su ma wasu matasa da muka zanta da su sun bayyana bambance-bambancen tarbiyyar da da kuma ta yanzu.
Wasu abubuwan ma baka buƙatar a gaya maka, a fili da ka gani ka san cewa abubuwan da suka faru da ba irin su ne suka faru yanzu. Mu san da muna yara mun sani cewa mutum ko wucewa ya zo yi ta layi, idan ya ga da dattijo a layi, wala ba zai iya wucewa yana wasu abubuwa na rashin tarbiyya ba. Idan ya zo za ki ga sai ya faki idan ma wannan dattijon da yake zaune, sannan zai iya girma ba tare da ya gan shi.
Gaskiya da an fi samun nutsuwar ma da za a ba wa yara tarbiyya yadda ya wadata. Dan yanzu ke kina gani tarbiyyar ba kamar da ba gaskiya, da yanayin mu'amala ma, da yanayin shiga da kamala, da askin da ake yi, da yanayin komai ya canja gaskiya, ba kamar na da ba.
Ko mai masana halayyar ɗan adam za su ce game da tarbiyya? Ga tattaunawar da muka yi da Dr. Idris Salisu Rogo da ke Jami'ar Bayero a Kano.
Ita tarbiyya shi gaba ɗayan shi abin da yake sa ɗan adam ya rayu kuma ya zauna duniya lafiya, yake shaping ɗin shi, yake bambanta shi da dabba, abubuwa ne guda biyu. Na farko akwai abin da ake kira heredity, sai kuma environment. Wa'annan su ne suke haɗuwa su tattara su samar da ɗan adam mai nagarta ko kuma akasin nagarta. Wato hereditary shine duk wani abu da Allah ya halicci mutum da shi na ɗabi'a. Akwai ɗabi'un da suke a ɗan adam wannan halitta ce. Misali irin fushi, kaga halitta ce. Saurin fushi halitta ce. Fara'a halitta ce. Murmushi, duk irin wani abubuwa abubuwa ne wanda suke Allah ya halicci mutum da shi a cikin sinadarin ƙwayoyin halittarsa. Shi ake kira hereditary. To kuma abu na biyu shine environmental factors. Su ne wasu abubuwa da mutum yake zuwa ya koye su a duniya wanda suke shaping ɗin rayuwarsa, suke sa ya yi mu'amala ko kuma ya zama mutumin kirki ko kuma ya samu tarbiyya ko akasin haka.
Malam Nuhu Muhammad Tukuntawa malamin addini ne, ya bayyana mana tarbiyya yadda take a addinin Musulunci.
Wato da farko ita ce tarbiyya a Musulunci shine ka bibiyi abubuwan da shari'a ta zo maka da su. Abin da Ƙur'ani da hadisi ya zo da su, idan mutum ya ɗauki wannan shine za a ce mutum yana da tarbiyya. Ya zama cewar duk wani abu wanda Musulunci ya kyamace shi, ka ji cewar tarbiyyar ka ta sa ba kai ma ka kyamaci wannan abu. Ka ji cewar duk abin da Musulunci yana kwaɗaitar don a aikata wannan abin, to a aikata shi gwargwadon yadda ka fahimce shi da kuma gwargwadon ƙarfinka.
To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu da ma al'umma baki ɗaya. Shamsiya Muhammad Yakub, Baba Suda.
An gaida Shamsiya. Da fatan za a riƙa nusar shaida na ƙasa. A nan kuma wani tafiyayyen nonon shanu ne da aka zo da shi a matsayin tsaraba ya jawo wa wani magidanci da iyalansa shiga halin ni'asu, ko a dalilin me ya bari? Na barku da jakada Abubakar Sabo.
Al'amarin ya faru ne a unguwar Ja'en kusa da gidan man ɗan Murna da ke ƙaramar hukumar Gwale, inda magidancin Muhammad Usman Gambo ya tafiya a Lahadin nan ya taho da tsaraba ta kindirmo kamar yadda ya saba yi duk lokacin da ya tafiyar. Sai dai a wannan karan an samu tsitsigi. Da shi da iyalan nasa sun yi habzi da wancan nono sai suka ɗumauci suka faɗi magashiyan, lamarin da ya kai su ga zuwa asibiti domin taimakon ma'aikatan lafiya. Ga ma yadda na same shi yana surutai a gadon na asibiti.
Wata jika ce a gidan mu ta zo ta gudo daga can, za a yi mata auren dole. Da na kawo ta suka ce to gaskiya yanzu sai abin ya zama haka, suka ce za mu kai ran Talata, ran Litinin, ran Lahadi.
Kai ka zo da abin da aka sha?
Wallahi shi ne.
Me aka zo da shi?
Amma kuma ya fi kowa fifikewa.
Aka ce kai ka siyo wannan abin da aka sha.
Wanne?
Wannan abin da aka sha yanzu halin da kake ciki.
Oh, madara, to na gane. Eh, ni na sha.
Kai ka sha ko kai ka siyo?
A ni ba ni shi aka.
Waye baka?
A can ne Gaya.
Can ina?
Dubawa Gaya.
To dama aka an saba baka?
Eh, dama ina harkar magunguna in suka samu abu. Ma Bello Murgaye da gidan su Baba Ado.
Shi ma Rabi Usman Shehu dan uwa ne shaƙiƙi ga magidancin, kasancewar shi ma ya yi habzi da kindirman, na same shi bai san a inda yake ba, ga ma yadda shi ma zan mu da shi ta kasance.
To ni da taƙaice ban da wata matsala ta tattare da ni, ban da dama kuma je bana jin daɗin kawai da nake da abin da nake yi. Ni san gwani wace suka san wani abu suka saka ni da amma abu na sha ban san ya asalin yake ba.
Me aka saka a cikin abu?
Magani aka wani magani ba A jikina.
A ina aka saka shi?
Kasancewar akwai waɗanda suke da dama-dama, ma'ana dai likitoci sun yi aiki a kansu har sun fara samun lafiya, waɗanda suka haɗar da Fatima Hassan da Hawa'u Sabiu. Su kuma ƙarin haske suka yi mana yadda suka samu kansu bayan sun sha kindirman.
Nono ne.
Nonon me?
Saniya.
Me kika yi zaman maki haka?
Wala sha kawai aka yi.
Kun kai ko nawa?
10.
To me ya faru bayan kun sha?
Kawai dai jikinka ya yi wannan.
Kin san lokacin da aka kai asibiti?
Ban sani ba.
Ki sani ba. Me kuka sha ko aka kawo ku asibiti?
Nono ne.
Wani irin nono?
Na shanu.
Kamar da yawa kuka sha ko kuwa?
Ba da yawa ba ne ba gaskiya.
To me ya jawo haka mutane suka dinga jikita bayan sun sha?
Na sani?
Ke an ce kamar da kika sha ba abin da ya faru.
Ni na fara ma ji. Kawai ni juwa na ji ina yi, in na tashi sai in ga ina bin abun nan ina rarraba ƙafa.
Abdulrahman Muhammad Usman ɗa ne ga wancan magidanci, shi ma kuma ya sha nonon, amma Allah da ikonsa nonon bai masa komai ba, domin ya shaida min cewa wanki yake, kawai dai ya ji 'yar kasala.
Babanmu ne dai ya je ƙauye, da ya dawo sai ya ga masu nono kawai sai ya siya. Da ya zo da shi kuma gida tun jiya ba a sha shi ba sai yau. Yau sai aka ɗauko shi da safe za a aka sha shi. Da aka sha shi duk babu wanda ya yi wani illa a lokacin, sai na bayan nan da minti 20 ne lokacin kawai sai kowa dai ya fara jin bacci da kasala. Saboda ni ma na sha ludayi uku gaskiya, ni da na zo don har wanki ne lokacin da suka kwanta rashin lafiya, ni wanki ma nake a lokacin. Ko dai na ji ni da kasala lokacin ina wanki, amma wannan duk bata hana ni wanki ba.
Ba fa mu tsaya a nan ba, sai da muka yi taɓan alli da wani matashi mai suna Kabiru Sabo Ja'en, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka dinga jigila da su daga gida zuwa asibiti.
Akwai maƙocinmu da ya dawo daga Jigawa zuwa Kano, ya yi samu nono da isiyo ya kawo wa iyalinsa domin guziri. Kuma sun sha duka ba wanda aka samu kansa a yanzu haka. Sun sha bayan minti 5 zuwa 10 ba wanda aka samu kansa. Yanzu haka muna ta ƙoƙarin mu samu lafiyarsu, wasu suna asibitin Murtala, suna nan na Ja'en.
Mun yi ƙoƙari don jin ta bakin mahukuntan asibitin, sai dai sun ci ba su da izinin yin magana sai an yi taɓin alli daga sama, kuma muna kan hanyar yin taɓin allin. Insha Allahu a shirye-shiryenmu na gaba za a ji mu da mahukuntan lafiyar. Allah kyauta ya kuma ƙare su da lafiya, mu kuma Allah kiyaye mu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Da fatan al'umma za a kiyaye, sannu da ƙoƙari Baba Habu. Da haka za mu je ga fanninmu na batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani daga bakin jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai labarin da wani mutumi mai suna Ismail James, ɗan shekaru 32, ake zargin sa kan kashe abokin aikinsa mai suna Tukur Adamu bayan da suka samu rikici tsakaninsu a wani kamfani. Bayan faruwar lamarin ne dai wasu daga cikin fusatattun matasa suka yi yunkurin kona kamfanin, amma hakan su dai bata cimma ruwa ba, inda 'yan sandan jihar Kano suka kama mutane 13 daga cikinsu. Wannan labarin dai ya yamutsa zuwa shafukan sada zumunta inda al'umma ke cewa 'yan sanda aikin ku na kyau, Allah ya ji kan wanda ya mutu, shi kuma wanda ake zargi fatan za a ɗauki hukunci. Ra'ayin wasu ko cewa yake hun matasa a dinga haƙuri ana kai zuciya nesa, domin idan zuciya ta hasalo mutum wani lokacin bai san me yake aikatawa ba. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da gwamnatin jihar Lagos ta ce nan take za ta hana amfani da abin da ke zuba abinci wato soso. Kwamishinan muhalli na jihar Tokunbo Wahab ya ce robobi na da taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata muhalli saboda sai an ƙona su ake iya kawar da su. Jami'an gwamnatin jihar Lagos ɗin da sun ce dokar da aka zartar a shekarar 2009 ta nemi a hukunta ko a ci tarar duk wani da aka samu da laifi. Wannan labarin dai ya matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta inda al'umma suka bayyana ra'ayinsu kamar haka. To fa, ku ji wani sabon salo, a ina suke so a dinga cin abincin to idan an siya, yayin da wasu ke cewa masu sai da abinci shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama, sai dai ku samu mana farantai ko kuma filasayin da za mu ci abinci a gida, yayin da wasu ke cewa gaskiya gwara ma da aka hana, da an zuba abinci a jiki idan suka ji zafi suke yagewa da kansu. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke yamutsa zuwa shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari, Husna. Ina masu son siyan kayan sawa masu kyau da inganci? Za a buɗe katafaren kanti da gidan abinci na zamani da na gargajiya da kuma kayan ƙwalam da maƙulashe da ma kayan sha na jika makoshi wanda babu irinsu a faɗin ƙasar nan, mai suna UFS Collection and Restaurant. A ranar Lahadi 28 ga watan Janairu na shekarar 2024 da muke ciki, inda suka yi muku tanadin duk wani nau'in sutura na gida da na waje, shadda, yadi, leshi, material, huluna na gani na faɗa da kuma kayan jarirai da na yara masu kyau da inganci, duk a farashi mai sauƙi. Haka kuma duk wanda ya siyayya a kantin na UMF Collection and Restaurant akwai ragi na musamman daga yanzu zuwa 1 ga watan Maris na shekarar 2024 da muke ciki. Ku dai ku yi maza ku je domin ganewa idanunku da kuma siyan kayan alfarma tamkar a ƙasashen waje. Kantin na nan a UDB Galleria, Plot C 37, Tudun Yola Maitama Sule University Road, kan titin Jami'ar Yusuf Maitama Sule, ko kuma a kira lambar waya 08039907020 ko kuma 08039907023. Ku dai ku tuna da sunan UFS Collection. Da aka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ya sanya min idanu. Abba Ibrahim lafazi ne ya sada ni da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa, ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.